كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wani ya ce matan nan da aka yi bayani a sati cewa babanta annabi, wa ɗinta annabi, wa annabi, ya ce shi ya gano Maryam ce, saboda babanta shine Imran, shi annabi ne. To ba inda aka ce Imrana annabi ne, ko waɗanda suka lissafa annaba ba suka Imrana a ciki ba, ba wani annabi Imrana ko. Sannan ya ce an ce ya ukta Haruna, wannan Harunan ba Haruna annabi Musa ba ne, kuma wani Haruna ne daban a cikin Banu Isra'ila. Shi yasa duk masu tafsiri sun yi ijma'i cewa Haruna nan ba na annabi Musa ba ne, cewa suna sa wa ƴaƴansu suna irin na annabawa. To kaga an faɗi, ba ita bace kenan. Mala, anan naji wasu mutane suna cewa sharifai ahlan, ahalu na ahlul baiti ne, wannan ake takaitawa ahlul baiti, ba na ahlan wa sahalan ba. An gane wancan ahalan na iyali, ma'ana ka samu iyali lafiya shine a wancan, kuma ahlul baiti shine ake takaita, ma'ana ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama, Ali Abbas, Ali Ja'far, Ali Aqilu da kuma Ali Aliyu. Wannan yace ina son ji fassara ahalan wa sahalan, wannan an gama bayani. Akwai tambaya da aka yi rannan akan hadisin la'anallahu alwasila wal mustawsila. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Sannan akwai ruwaya da ta zo daga Ibn Mas'ud da Aisha da Asma'u binta Abubakar da Maqal bin Yasar da Ibn Abbas da Muawiya. A cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya zo a cikin kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud. Sannan kuma hadisin Aisha, Imam Bukhari da Muslim sun fito da shi. Hadisin Asma'u ma Bukhari da Muslim sun ruwaito da shi. Hadisin Ibn da na Ibn Majah shi ma ya zo. Hadisin Maqal bin Yasar kuma Imam Ahmad ya ruwaito shi. Hadisin Ibn Abbas kuma Abu Dawud ya ruwaito shi da waninsa. Hadisin Muawiya kuma shi ma Bukhari ya ruwaito shi. Wannan yana na cikin bayanin Tuhfatul Ahwazi. To wannan hadisi ga sahabban da suka ruwaito shi, ga kuma masu littattafai da suka ruwaito shi: Bukhari, Muslim, Ibn Hibbana, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Abi Shayba, Bazzar, Imamu Ahmad da Imamu Baihaqi. A cikin sahabbai ko mun ji Aisha, Asma'u, Ibn Mas'ud, Ibn Umar da sauransu. To abinda lafazin hadisin yake nunawa shine la'anallahu alwasila wal mustawsila. La'anallah alwasila wal mustawsila. Asalin hadisin yana da kissa. Kissar shine wata mata ce za ta aurar da yarta, sai da aka sa rana aure, an gama shirin komai, sai wani irin ciwo da yake zazzagar da gashi ya kama ta. Da wannan ciwo ya kama ta, sai gashin kanta ya zube. Su kuma Larabawa daga cikin kwalliyarsu akwai gashi, shi yasa mace ko a aikin haji ba a yadda ta aske gashinta ba. To sai take neman fatawa daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ta iya nemo wani gashin ta sa a jikin kan tata, ta ƙulla shi a jikin guntun wancan, a yi mata ƙarin gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Wannan shine sababin hadisin, wannan kuma shine hadisin. A cikin hadisin akwai la'anu. Al-la'anu yana nufin ad-dardu wal ibad, a nisan taka daga rahama Allah, a kore ka, shine la'anu. Duk inda la'an ya zo akan wani laifi da mutum ya aikata aka ce Allah an ce shi, to ana nufin ba wai wani mutum mu'ayyani ba, mai irin wannan laifin tsinuwa Allah ko la'anarsa tana iya hawa kansa. Sannan kuma wanda tsinuwa Allah da la'ana ta hau kansa, kun ga ya taɓe. To an yi maganan sha'ar, sadar da gashi. Akwai waslu a cikin hadisin. Waslu, me ma'anan waslu? Wasala, wasalu da faslu. Wasalu shine a manna wani. To an yi maganan sha'aru, an yi maganan wasalu, an yi maganan la'anu, an yi maganan wasila, an yi maganan mustausila. Kenan abubuwan ya ƙunshi abu biyar a cikin hadisin. Waslu, sadar da gashi. Wasila, mai sadarwar, wato mai aikin kenan, mai sana'ar. Almustausila, wacce ta zo ta ce a sa mata ɗin. Sannan kuma wato an faɗi sha'aru, an faɗi wasalu, abinda ake so a sadar gashi ne. To fuka na uban da mace za ta iya ƙarawa a kanta zai zama kala biyar. Zai iya zama gashi, ko gashin nan kuma zai iya zama shi kuma kashi-kashi. Akwai gashin ta ita, Tunda masu tsawon gashi da yawa an sun samu larura, maza maza suke su yanke shi sai su ajiye. Daga baya idan an gama larura sai a dawo a mai da shi. Kenan akwai gashinta, akwai kuma gashin wata ba ita ba, shi ma sunansa gashi. Sannan akwai gashin namiji, akwai gashin mace, akwai gashin musulma, akwai gashin wacce ba musulma ba. Ko? To, gashi najasa ne ko ba najasa ba ne? Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an duba kissar, wata mata ce take son ta aurar da yarta, sai take son ta ƙara mata gashi. Ciko, mace ta cikon mama ko cikon baya, ko ta yi shaka fashe, ko kuma ta je ta yi canza launi ta koma fara, ko ta sha abin da zai ƙara mata ƙiba, ko kuma ta sha abin da zai ramar da ita. Ta ga ana yayin su mata suna duba me kuke yayi. In kuna yayin farare, sai su je su sha abin da zai sa su yi fari. Idan kuna yayin masu ƙiba, sai su je su yi shaka fashi. Idan kuna yayin sirara, sai su je su yi slim, su ci ta shan abin da zai ramar da su. Idan kuna yayin masu yawan gashi, sai su siyo gashin ƙarya sai su ɗora a kansu. Idan kuna duk irin yayin da kuke irinsa suke bin ku, tunda ku ne masu auren, ku ake so a burge, to yayin naku ne, abin da kuke so ake dan a burge ku. Shi sa kaga ai ba abin da wato ya kai mace ƙarya. To ga misali guda biyar, ga misali guda biyar. Nan ana kiransa leɓe, amma akwai abin da ake shafa masa ya koma ja. Kai ka san ba jan ba ne, ita ta san ba jan ba ne. Ko? Nan kumatu ana shafa masa jar hoda ya ja. Kai ka san ba jan ba ne, ita ta san ba jan ba ne. Kan gira ana sa mata gira ta yi baƙi ƙirin. Kai ka san asali ba baƙar bace, ita ta san ba baƙar bace. Ido ana sa masa eyelash, a sa masa wani abu da za a liƙa. Eh, wannan abun da aka liƙa kai ka san ba haka ba ne, ita ta san ba haka ba ne. Sannan za ta zo nan wajen farcenta ta sa masa jan farce. Wannan jan da aka sa, ko kore ko shuɗi ko waye ko waye, kai ka san ba nata ba ne, ba haka nata yake ba, kuma kai ma ita ma ta san ba haka ba ne. Ko? Dan za ta zo ta yi ƙunshi ta zane jikinta, wancan duk abin da ta zana ka san ba haka take ba. Haka za ta zo ta ɗora gashin da ba nata ba, za kuma ta zo ta dandake haƙorinta, ta yi wushirya, duk ka san ba nata ba ne, amma dai duk a tafi a hakan, haka ake tafiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To sai suka ce illar da ta sa Annabi ya hana wannan mata, dan ka a cuci miji ne, ko kuma dan kada a ɗora najasa a kan jiki. Domin misali idan mace ta siyo gashi, gashin nan na wata mata ne, ya halatta ka ga gashin wata mata ko da ba a kanta yake ba? Ya halatta a ɗauko gashin wata mata a siyar? Idan aka ɗora maka gashin wata mata a jikin gashin matarka, to kai za ka yi laifi uku. Laifi na farko, ka kalli gashin nan, ka kalli gashin ajanabiya wanda ba na matarka ba. Na biyu, in ka taɓa gashin nan, ka taɓa gashin wanda ba muharramarka ba. Sannan na uku, ka siyo najasa, ga wanda suka ce siyan gashi najasa ne, ko kuma waɗanda suka ce haramun ne siyar da wani part na jikin ɗan adam, kuma gashi part ne na jikin ɗan adam. Suka ce waɗannan abubuwan guda huɗu su ne dalilin da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah an ci mai ƙara gashi da wacce ta ƙara mata. To sannan sai zama ba ƙarawa aka yi ba, ba gashi ba ne, gashin ba na mutum ba ne kwata-kwata, duk lissafin nan da muka yi ba na mutum ba ne, na dabba ne. In na dabba ne ya halatta? Suka ce gashin dabba, ita ma dabba kala-kala ce, akwai dabba da ake ci, akwai wacce ba a ci, akwai dabba gida, akwai ta dawa, akwai dabba da aka yanka, akwai wacce ba a yanka ba. To gashin wacce ake nufi? Suka ce in gashin dabba da aka yanka dai, ai asalin gashin halal ne, tunda ana cin fatan ma, balle gashin. Kenan asalin gashin dabba, idan matarka ta yi kwalliya da gashin dabba, idan ka taɓa gashin dabba, kan akuya ka taɓa, ma'ana gashin akuya ka taɓa, ko gashin tunkiya ko gashin rago. Taɓa gashin rago haramun ne? Ganin gashin rago haramun ne? Ɗora gashin rago aka haramun ne? Suka ce to kun ga a nan ba gashi ba ne, wanda yake ba nata ba ne, ba na mutum ba ne, na rago kuma ragon wanda ya halatta, ba kuma na mushe ba ne, ba kuma na jaki ba ne, ba na abubuwan da aka hana cin su ba ne, ko da an yanka su. Suka ce to mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku sai ya zama ba ma gashin ba ne, ba na mutum din ba ne, ba na dabba ba ne, zuwa aka yi masana'anta aka kera shi. An kera shi ko da roba, ko da ulu, ko da kattani, ko da auduga, ko da rama, ko da wani abu. To wannan za a kira shi gashi lugatan, tunda annabi ya ce gashi, wannan zai zama gashi lugatan au islahan? Suka ce ba gashi ba ne. Suka ce to tunda ba gashi ba ne shi ya halatta, tunda ba gashi ba ne. Ko wannan Imamun Nawawi a cikin Sharhun Muslim da kuma Imam Ibn Hajar Asqalani. Shi yasa an ka karanta hadisi kaka kalli matanin kaɗai, kuma ka duba abin da fuqaha suka faɗa ƙarƙashin sa, shine zai fito maka da ma'anar hadisin. In ba ka ba sai ka ɗauki hadisi ka je ka buga shi a babin da ba na yake shiga ba, ko kuma ka fitar da shi, ko ka ɗauke shi am ba am ba ne, ko ka ɗauke shi khas kuma am ne, ko kuma kai masa illa da ba illarsa ba. Da haka illar hadisin shine annajis wal wa me wa bai'u sha'aril insan, ko najis ko gishu, ɗayan uku, siyar da gashin mutum da kuma yaudarar miji. Sai suka ce to in tana da miji, ba bazawara bace, ba budurwa bace, na farko mijin ya san ba ta da gashi, sannan na biyu abin da ta sa ba gashi ba ne na mutum ko na dabba, abin da ta sa wani abu ne da aka yi shi da ulu ko da zare ko da roba ko da kattani ko da sirfani ko da ciyawa ko da wani abu. Suka ce wannan ga wacce za ta yi wa mijinta kwalliya da shi, shi bai shiga cikin wannan hadisin ba. Wannan shine asalin fatawar da ne, cewa mata aure idan ta ɗauko abin da yake na roba ko ta ɗauko abin da yake na zare ko na auduga, tun muna yara iyayenmu suna aikanmu mu je mu siyo musu zaren mara, mu siyo musu roba ɗaure-ɗaure. Suna yin ɗaure-ɗaure da wannan robar kuma suna burge mazansu, ana wa yara kuma yana kyau. Kuma ana musu kalba, a ɗauko wani abu kamar rama a zo a gyara musu gashinsu da shi, kaga ya sauko a nan gurin, amma ba gashi ba ne na mutum, ba gashi ba ne na dabba. Kenan hadisin in an ɗauke shi a zahirinsa yana hana gashi ne kawai, duk abin da ba gashi ba bai cikin wannan hadisin ba. Sannan yana magana akan wasalu, duk abin da ba wasalu aka yi bai shiga ciki ba. To yanzu an wuce wasalu, an wuce, yanzu dashe ake kuma zira'a ake. Yanzu ana wa namiji dashen gashi. Idan ka je kana da sanko, sai a aske gemunka sai a dasa ma shi ana, ko a je gabanka a asko gashin gabanka ko na hammatarka a da maka da shi nan, ko wani guri naka ne kuma da can aka ciro nan aka mai da shi nan. To wannan matsala yanzu ita ce ta taso sabuwa. Inda ana maganan wasalu, yanzu an koma kuma zira'a, shuka shi ake yi kuma ya kama, ka aske yana fitowa kana askewa. Na? Ko ai shi ne yanzu ai sabon abu ne. Sabon abu in ya zo sai an duba ya aka ya faru, ko sannan me hikimar yi, sannan ya shiga cikin hadisin la'anallahu alwasila wal mustawsila ga namiji daga mace, a ciro gashin ka na wani guri a gyara maka wani guri da ya maka aibi. Ana yayin gashi, mata ba su da gashi kuma ku masu gashi kuke so. Sai wani ƙwararren likitan dashen gashi ya ce mata idan na asko gashinki na hammata ko na gaba ko na wani guri, idan na sa a gurin zai dasa, kuma zan sa masa sinadarin da zai fito ya tsawo har ya kwanta a baya. Ya shiga cikin wancan hadisin ko bai shiga ba? Shine abin da malaman zamani suke tattaunawa. Sannan wani yana da sanko ko baya son sankon, yana son a yi masa abin nan. Wataran kuma ba gashin ba, wani abu za a fesa sai ya tayar da sinadarin da ke cikin kan mutum wanda ya hana gashin fitowa, sai ya hutu, sai ya hutu. Yanzu a ga saurayi zaka gan shi sai ka ga mutum da gemu hannun gurin, ashe wani abu ake fesa zai ga gemu ya ta tahowa sai inda ka gutsire shi, in ka bar shi ba sai tafi inda za shi. To duk mai hukuncin waɗannan? Akwai littafi da wani wallafa mujalladi sunansa Ash-Sha'ru wa Ahkamuhu fil Ahkam fi Shari'atil Islamiyya, wanda ya kamata wannan littafi wajen shafi 600 ne da wani abu.
Ya yi magana akan gashin jikin mutum gaba ɗaya, gashin ka, wani gashi ne barinsa haramun, wani gashi ne aske shi haramun, wani gashi ne ba a yadda a aske ko ba a yadda a aske shi gaba ɗaya ko ba a yadda a bar shi gaba ɗaya ba. Sannan wani gashi ne shari'a ba ta ce komai a kansa ba, kamar gashin ƙirji zuwa cibiya, a aske ko a bar shi. Akwai wanda za ga duk jikinsa ma gashi ne, ga gashinka, ga gashin gira. Mai shari'a ta ce akan aske gashin gira? Haramun ne. Gashin kaifa, mai ta ce akan gashin? A rage shi. Mai ta ce akan gemu? A bashi. Ko mai ta ce akan gashin hammata? A aske shi. Gashin gaba fa? A aske shi. To kaga ashe kenan shari'a duk ta yi magana akan gashin da ke jikin mutum ta fuska uku: ko wanda ta ce a bari, ko wanda ta ce a aske, ko wanda ta ce a rage, ko wanda bata ce komai a kansa ba. Shine su gashin ƙirji, gashin jiki, gashin da ke fito a ko'ina a jikin mutum, gashin baya, wannan bata ce komai a kai ba. Saboda haka in ya zama sannan gashi ga namiji, yawan gashi ga namiji ba haramun ba ne in zai kula da shi. Inda yanzu misali zan bar gashi na haye dinga zuba a baya, kuma in sa matata ta yi min kitso, in ɗauko hura ta in ɗora a kai, in ka kalli shari'a ban saba ba, amma ka kalli al'ada wani ma daina zuwa karatun nan. Sai ya uzu billahi, barin ɗau adabul mufrad na yi gaba, na ga malam da kitso, a uzu billahi. Da amma yanzu ka shiga cikin Fulani da suke dawa da bararoji, ka je cikin Larabawan da suke ƙauye, zaka ga namiji da gashinsa hannan, kuma annabi gashinsa hannan yake zubawa, kuma ana kitse masa shi. Saboda su al'adarsu wannan ba laifi ba ne haka. Amma mu al'adarmu in kai haka ka zo da abin da ba a san shi al'ada ba, sai kaga ana kallon ka ana, "Oh, ina yaro ya lalace, ya tsaye da wani gashi." Mun yi wani zamani da muke ganin yayyanmu wajen 1980 ana yin ciko, saboda tsabar zuba gashi da ake, hakkum ake samu irin dogon nan a cake shi aka a bar shi a nan, kum ɗin gaba ɗaya ma yana kan daga gashin til nan, kuma wando can an yi fakas, an samu wani katon takalmi sakadale, an sa sakadale, an yi fakas, an tsuke nan, sannan an tila gashi a nan, an samu kuma kum an sagale. Yan birnin kenan. Saboda haka waɗannan abubuwan matsalar gashi sai mun samu lokaci mun yi magana a kai, saboda ana ta samun matsala hatta da mu masu aikin hizba da mutane. An ce an aske wani yaro aski a gashi, ya ce ya daina sallah, tunda wallahi aka aske masa gashi ya daina sallah. To ya kamata an sasanta ko? Alhamdulillah, Allah ya sa, alhamdulillah. To Allah ba mu dacewa. Ragowar matsala insha Allah sai gobe za mu ƙara, sai sati mai zuwan Allah ya kai mu za mu ƙarasa ɗaya matsalar. Shine dama wannan matsala an yi ta yawo cewa malam ya ce a je a ta ƙara gashi, wasu ce a kaza ka. To yau dai kun ji bayanin da nai. Sannan abu na ɗaya, akwai matsala ita ma da kwanan nan ake ta kai ruwa rana a kanta, shine haɗa mata biyu a gida ɗaya, a nemi izininsu ko ka a nemi izininsu. Wani ya bugo min waya ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai malam tun da kai fata wannan yanzu mata ta dace wallahi sai an raba su, ni ko ba ni da ƙarfin da zan raba su." Na ce, "Ina mata ta ka haɗa ni da ita." Na ce, "Ke ya aka yi haka, mijinki ya haɗa ku kuma kuna zaune lafiya, kuma yanzu ki ce a raba ku?" "Malam, kai ka ce ai a raba." Na ce, "Ai na ce kuma ki haƙuri yanzu." Ba shi kenan ba. Wato akwai abubuwa da yawa da ba mu san su ba kuma suna nan a rubuce. Kuma in kai wata fatawa tana wa mata daɗi, in kai wata fatawa tana wa maza daɗi. Lokacin da na yi wani shawarwari 100 ga ma'aurata maza da shawarwari 100 ga ma'aurata mata, sai na matan ya ɓace, na mazan ake ta samu. Shawarwari 100 ga matan su kyautata mazansu, kowa sai ya ce mai kaset, "Yi min rikodin ɗin iya na matan kawai." Wato sai yake je ya ce wa matarsa, "Malam ya ce ki kyautata min ki bi ni," amma shi baya son a ce shi ya kyautata. Su ma matan suka ce, "Ina na maza? Malam, ba kai bayani sosai akan maza ba." Duk sanda ne wata fatawa ta yi wa mata daɗi, sai maza su ta bugo min waya, "Akar makalla, ka zuga su." In kuma na yi wata Ta wa maza daɗi, sai mata su bugo min waya, akara makalla, wannan abun kuma duk kamar a wajen mazan aka tare. Na ce, wa ku abokan rigima ne ne? Ba abokan rigima ba ne. Ya kowa an yaji an faɗi abin da yake na ɗayan, sai ɗayan ya ce wa shi ma sai an nemo irin nasa an faɗa. Na ce ku daina haka, tsakanin maza da mata ‘'yan uwan juna ne, ‘'ya'yan juna ne, iyayen juna ne, a haɗe da Allah a daina kawo wannan. To shi asali shari'a abin da ta ce, ba a haɗa mata a gida ɗaya sai da auro ta biyu sai ka gaya wa ta farko, kin yadda in kawo miki ta biyu in haɗa ku? Sannan sai ka tambayi ta biyu, ke ta biyu kin yadda in haɗa ki da ta ɗaya? Ke ta ɗaya kin yadda in kawo miki?